Alhamdulillah jama'a, an wayi gari inda aka tashi da zanga-zanga na ƙasashe da dama a duniyan nan, a ɓangarenmu na Afirka da kuma ɓangaren Turai da ma ɓangaren ƙasashen Larabawan nan gabaki ɗaya da ma Asiya gabaki ɗaya. Inda aka wayi gari ana bin dukkan wasu kadarori na ƙasar Amerika, jama'a suna bubbugewa, aka wayi gari ana bin kuma safara, wato ambassador ta American da ta Isra'ila, ake ƙoƙƙonewa, ake bubbugewa a ƙasashe da dama, wanda abin hatta kai ta kawo a wasu ƙasashen ma'aikata ba su samu dakatar da masu zanga-zangan nan ba. Idan muka zo nan Middle East, akwai ƙasashe da dama irin su Jordan da irin su Masar da irin su Masar da irin su Pakistan da irin su Afghanistan da masu Bangladesh da dai sauran ƙasashe, Azerbaijan da Pakistan da sauran ƙasashe dai. A yanzu haka suna nan suna ta gudanar zanga-zanga mai zafi, inda matasa suke ɗaukan abubuwa suke fasawa, suna ƙonawa. Zanga-zangan ta yi sosai. Idan muka shiga Afirka, ƙasa ta farko ita ce Sudan, akwai Chad a ciki, akwai Somalia, akwai kuma Burkina Faso da dai sauran ƙasashen Afirka wanda na manta sunansu a baya-bayan nan. Idan muka shiga yankin Turai, su ma akwai ƙasashen da suka shigo na Allah wadai da kisan da aka yi wa Sayed da kuma zanga-zangar, wanda zanga-zangar tana so ta yi ƙarfi a yanzu haka. Wato ƙone-ƙone ake yi musu sosai. Ba ma zanga-zangar da tafi bani mamaki irin ta Sudan. Ku dai duba ku ga irin halin da Sudan take ciki, amma mutanen nan haka suka fito da motocinsu da mashinansu da ƙafansu, suna ihu suna kuka, wanda suna cikin tashin hankali ne na a tausaya musu. Amma kun ga yadda suka yi wa kadarorin American, kai har NGO NGO ba su bari ba, barantana kuma safara, barantana kuma wasu abubuwa na American. Idan ka zo Pakistan ma haka, wato abin ya yi wa sosai, wanda har ta kai ta kawo mazaje matasa suna kiran kansu a musu hanya su shiga Jamhuriyar Musulunci. Wasu kuka suke yi suna kiran gwamnatinsu ta kwashe su a kai su Jamhuriyar Musulunci, a kai su Iran, su je can ma su mutu. Musamman ƙasashen nan irin su Pakistan da sauran ƙasashen nan, bayan faffasawan da suka yi, kiran gwamnatin suke yi suna kuka, suna cewa gwamnatin su ta taimaka ta kwashe su, ta taimaka ta kwashe su, a je a watsa su a Iran, in ma za a haɗu ne a mutu, a mutu ga baki ɗaya. Wasu kuma suna kiran idan gwamnatin bata kwashe su ba, to fa za su fara tattaki. A yanzu haka akwai matasa, dubunnan matasa na ƙasashe da dama wanda suna kira da gwamnatin su ta ɗauke su ko kuma su yi tattaki su shiga Iran da ƙafa, idan shahadar za su yi shahadar a can gabaki ɗaya. Wato jama'a, na rantse da girman Allah fa, dole ne, dole ne sai an tsaye da zalunci a duniyan nan. Yanda matasa, abin ya ba duniya mamaki, ya ba duniya ita kanta Jamhuriyar Musulunci abin ya bata mamaki. Malam, ƙasashe ne matasa irinmu, irinki, irinku, su ne suka fito fa suna cewa a ɗauke su. Wasu ma fito na fito da gwamnatin suke yi, wasu kuma duk wasu kadarori wanda ya zamto na American ne ko na ƙasar mamaya, ga baki ɗaya ƙonewa suke.
Jama'a, a halin yanzu lokaci yayi da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila za su gane kuskuren da suke na kashe Ali Alkamna'i. Mun kamar yadda kuke gani, ƙasar Iran ta ɗaga tutar ɗaukar fansa, lamari sai yadda Allah ya yi. Wannan tuta an ɗaga ta a saman hasumiyar masallacin Jamkaran, kuma tana nufin jinin Ali Alkamna'i ba zai tafi a banza ba, akwai retaliation. Ana hukumar leƙen ƙasar Amerika, domin sai da suka ɗauki kusan wata guda suna bibiyar Khamenei kafin su samu nasarar kashe shi. Sauran ɓangaren kuma gwanan mutane ne, dubban mutane ne suka taru yau a ƙasar Iran, a birnin Tehran, suna jimamin mutuwar wannan bawan Allah. Domin kamar yadda kuke gani, manya da yara, mata da maza, an taru dubbai babu matsaka tsinke, ana ta jimamin mutuwar wannan bawan Allah, tare da buƙatar ɗaukan fansar Ali Alkamna'i nan take da su waɗannan mutane suke yi yau a ƙasar Iran. Ba ma a ƙasar Iran kaɗai ba, a ƙasashen irin su Pakistan da Iraki a halin yanzu fa ana can ana ta ƙone-ƙone. Mun matasa sun kafa sun tsare, suna ta ƙorafin cewa lalle lalle a gaggauta ɗaukar fansar Ali Alkamna'i, kisan da aka yi mai. Kamar yadda kuke gani nan, wasu matasa ne a embassy ɗin ƙasar Amerika da ke Pakistan suna zanga-zanga, suna lalata musu guri domin a ɗaukan musu fansa. Ƙasar Iran ya kira Donald Trump da kuma Benjamin Netanyahu filthy criminals, inda ya musu alƙawarin za su farmake su da irin masifar da sai sun nemi taimako. I think abin da ya bata mai rai shine magana da Donald Trump ya cewa ai hare-haren ma da Iran take kawowa shi ya zaci za su fi haka. To a halin yanzu probably ƙasar Iran za ta iya amfani da wannan makamin da idan ta harba shi daga ƙasar Iran zai je ƙasar Amerika a 'yan mintuna. A cikin gida kuwa ana ci gaba da jimamin mutuwar Ali Al-Khamenei da kuma kwamandojinsa da kuma wasu daga cikin ahalinsa. Kuma zuwa yanzu an naɗa shugaban riƙon ƙwarya da zai mai gurbin sa, amma ba na dindindin ba ne, na riƙon ƙwarya. Wannan shine Ayatullahi Ali.
Zera Arafi shine wanda zai mai wannan gurbi na wucin gadi. Ana sa ran shi ɗan marigayi Khamenei, wato Mujtafa Khamenei, ne zai iya gada shi na dindindin, amma zuwa yanzu nake muku wannan magana ba abin da aka sa a gaba kenan ba, ɗaukar fansa da kuma mai da martani ne a gaban Iran. To alayi halin, babban abin da muke cewa a kowane lokaci muna ƙara faɗa, Allah Ubangiji ya ji kan musulmi baki ɗaya duk inda yake. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Ku amsa min da amin, mu haɗa ya bidiyo na gaba.